A ci gaba da jawaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yawa 'yan Najeriya a ranar Lahadi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara cewa, ya ku 'yan Najeriya, kada mu manta mu fa masu arzikin gas ne da na man fetur, amma sai muka dogara akan man fetur kaɗai, muka manta da tarin ci gaban tattalin arzikin da ke jibge a cikin harkar makamashin iskar gas, muka kuma shiga facaka da kadarori, wato kuɗin ƙasar, da sunan biyan tallafin da za mu iya samar da abin da ake tallafawa a cikin gida. Domin magance wannan matsalar, nan da nan muka ƙaddamar da shirinmu na CNG don canza jigilar motocinmu zuwa amfani da iskar gas na cikin gida. Hakan shiri ne na ceton sama da naira tiriliyan 2 duk wata da ƙasarmu ke kashewa wajen shigo da tataccen mai da dizal, inda za mu zuba waɗannan kuɗaɗe a wuraren da za su amfanar da 'yan Najeriya. Domin kawo ƙarshen wannan badakala, mun shirya tsaf don raba kayayyakin sufuri miliyan 1 akan kuɗi naira, wato kuɗi mai rahusa da babu tsada ga motocin 'yan kasuwa masu jigilar mutane da kayayyaki. Waɗannan kayayyaki a halin yanzu su ne ke cinye kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigo da tataccen man fetur da dizal. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinmu ta fara rarrabawa da kafa cibiyoyin juya ababen hawa daga masu amfani da mai zuwa iskar gas a faɗin ƙasar tare da haɗin gwiwar kamfanoni masu zaman kansu. Mun yi imanin cewa wannan shirin na CNG zai rage farashin sufuri da kusan kashi 60 cikin 100, kuma zai taimaka a ƙoƙarinmu na daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Ya ce gwamnatinmu ta baiwa matasa kulawa ta hanyar kafa tsarin rance ga ɗalibai mai suna NELFUND. Yanzu haka an saki kuɗi da ya kai naira biliyan 45.6 ga ɗalibai da cibiyoyinsu daban-daban, kuma ina kira tare da ƙarfafa gwiwa ga ƙwararrun matasanmu da su yi amfani da damarsu wajen cin gajiyar wannan shiri. Shugaba Tinubu ya ƙara cewa a gefe ɗaya mun kafa hukumar bayar da lamuni ga masu buƙata da aka zuba wa kimanin naira biliyan 200, duk don taimakawa 'yan Najeriya su samu muhimman kayayyaki ba tare da buƙatar biyan kuɗi nan take ba, wanda hakan ya kawo sauƙi ga miliyoyin mutane su mallaki ababen da ba za su iya mallaka nan take ba. Mun yi hakan ne don rage cin hanci da rashawa da kuma rage musayar kuɗin takarda. Ko a satin nan na sake bayar da umarnin a saki ƙarin kuɗi har naira biliyan 50 ga hukumar NELFUND da Credit Corp daga cikin kuɗaɗen da EFCC ta ƙwato daga hannun ɓarayin gwamnati don baiwa matasa ƙarin lamuni. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce mun samu zunzurutun kuɗi har dala miliyan 620 a ƙarƙashin shirin Digital and Creative Enterprises IDCE don ƙarfafa matasanmu ta hanyar samar da miliyoyin ayyukan fasaha da za su ƙara ba su damar zama zakarun gwajin dafi a duniya. Waɗannan tsare-tsaren sun haɗa da shirye-shiryen yaye matasa miliyan 3 a ɓangaren fasaha da ake kira 3MTT, wanda abin takaici kuma abin kunya an lalata da kuma ƙone ɗaya daga cikin cibiyoyin wannan shiri a jihar Kano a lokacin zanga-zangar. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban bayanan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.